A yanzu haka dai a iya cewa an kammala komai a jihar Ekiti, domin yanzu haka jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamna da aka yi a can jihar Ekitin, yayin da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Farfesa ya ce to shi fa zai garzaya kotu, domin an yi irin abubuwan da ba taɓa yi ba a jihar Ekitin. A don haka zai kalubalanci wancan sakamakon zaɓen da aka bada a ranar Asabar nan ta gabata. To koya mutanen jihar Ekiti ke ji a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wani mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC ta ƙasa ya ce lalle ne shugaban majalisar ta Bukola Saraki fito ya faɗa wa 'yan Najeriya, kana yi musu bayani filla-filla kan halin da ake ciki. Shin yana cikin jam'iyyar APC ne ko ko a'a? Ganin yadda waɗanda ake ganin cewa suna kusa da shi sun riga sun fice daga cikin jam'iyyar APC, a don haka ya fito 'yan Najeriya bayani filla-filla kan wannan batu. To ko yaushe ne ake sa ran yin hakan? Shi ma abin da 'yan Najeriya kan jira su gani kenan. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 119 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin waɗannan bayanai, sai Usama Adam Barna karanto mana labaran siyasar duniya.
Kwamishinar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, a jihar Ekiti ta nemi gwamnan jihar Ayodele Fayose ya rubuto takardar neman afuwa tare da janye kalaman da ya yi a kanta ko kuma ta kai shi ƙara kotu. Kwamishinar hukumar Amina Zakari ta rubuta wata wasiƙa ta hannun lauyanta Ubon Akpam, inda ta bayyana cewar za ta garzaya kotu domin neman haƙƙinta akan illar da Fayose ya yi wa lafiyarta da aikinta da kuma mutuncinta. Idan dai za a iya tunawa, Ayodele Fayose ya zargi Amina Zakari da haɗa baki da jam'iyyar APC domin kayar da jam'iyyarsa ta PDP a zaɓen gwamnan jihar da aka kammala kwanan nan. Kazalika Fayose ya zargi jami'an tsaro na 'yan sanda da na hukumar DSS da sauya masu tsaron lafiyarsa domin samun damar yin maguɗi a zaɓen. Amina ta ce ta ba Fayose kwanaki 2 kacal ya rubuta takardar neman afuwa da za a buga a manyan jaridan Najeriya ko kuma su haɗa a kotu. Gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ya ce ba zai gudu daga Najeriya ba idan wa'adin kariyarsa ta ƙare a cikin watan Oktoba mai zuwa. Mai magana da yawun gwamnan Lare Olayinka ya tabbatarwa manema labarai cewa babu abin da Fayose ke tsoro, domin hukumar EFCC ba ita ce kotu ba. Martanin na Fayose na zuwa ne jim kaɗan bayan hukumar hana zambar kuɗi da karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta fitar da wani rahoto da ke cewa za ta gudanar da bincike a kansa da zaran ya kammala wa'adin mulkinsa. A ranar 6 ga watan Oktoba mai zuwa ne dai ake sa ran Fayose zai miƙa ragamar mulki ga sabon gwamna Kayode Fayemi da ya lashe zaɓe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Fayemi dai ya lashe zaɓen ne bayan ya yi nasarar doke mataimakin gwamnan jihar Ekitin kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Kolapo Olusola Eleka.
Sannu da sauka ɗan mutanen Barnawa. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa an riga an kammala koyi, musamman dai zaɓen gwamna na jihar Ekiti wanda ake da sa ran za a yi shi, wanda aka riga aka kammala a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta riga ta bayyana sunan wanda ya lashe wancan zaɓe, wato tsohon gwamnan jihar Ekitin kuma tsohon minista Fayemi Kayode, wanda aka ce shine lashe zaɓen da sama da ƙuri'u 197,000, yayin da mai bi masa ɗan jam'iyyar PDP Farfesa Olushola shi kuma ya samu ƙuri'u sama da 178,000, wanda shi Olushola ya ce lalle ne an tauka maguɗi a cikin wannan zaɓe, musamman amfani da aka yi da jami'an tsaro. A don haka akwai buƙatar ya garzaya kotu, zai kuma ƙalubalanci wannan sakamakon zaɓen da aka riga aka fitar a halin yanzu. To koya mutanen jihar Ekiti ke kallon waɗannan bayanai? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A ɓangare ɗaya kuwa an ji jigo a cikin jam'iyyar APC daga jihar Lagos, Bola Ahmed Tinubu, ya ce wannan nasara ce ba ta mutanen jihar Ekiti ba kaɗai ba kuma ta kudu maso yammacin ƙasar nan ta Najeriya ce baki ɗaya. Ganin yadda abubuwan da aka yi musamman dai a jihar Ekiti tabbatar da cewa jama'a sun fito kuma sun amsa kira wajen zaɓen shi Fayemi Kayode, wanda ya ce akwai buƙatar tsara tsakaimi don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata da kuma maido da lafiya da kuma irin abubuwan da ake gani musamman dai ga ma'aikata a jihar don su samu walwala kamar yadda ake buƙata. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin ya tafi zuwa ƙasar Netherlands, shi ma ya fitar da wata sanarwa Inda yake taya shi Fayemi Kayode murna lashe wancan zaɓe da aka yi na jihar Ekitin. A wannan shine karo na biyu da Fayemin ke zama gwamna a jihar Ekitin, wanda ya a shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2014, wanda shi Ayo Fayose a gwamna wanda aka da a halin yanzu yake tsaya matsayin daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2018. To koya abubuwan ke tafiya a halin yanzu, shi ma abin da 'yan Najeriya kan jira su gani kenan. Wani ɗan jam'iyyar APC, Umar Abdullahi Yaro, ya karin haske kan wancan zaɓe na jihar Ekiti da kuma zakaran gwajin dafin da ya ce zaɓen ya riga ya zama, musamman dai a zaɓukan da suke tafi na shekara ta 2019, domin an yi zaɓe na adalci kuma an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Zaɓe, mu abin da za mu fara yi shine mu talakawan Ekiti murna, mu musu murna saboda albashinsu da aka riƙe na wata 8, yanzu in Allah yadda za a biya. Mu dama a kullum abin da muke gaya mutane shine mu jam'iyyarmu ta talakawa ne, ba jam'iyyar zalunci ba ne, ba jam'iyyar mu kwashi kuɗi mu ba wani ba ne, ba jam'iyyar masu kuɗi a dinga ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi ba ne. A'a, mu jam'iyya ne na mu taimaki talaka, na mu talaka aiki.
Ka ce talakawan jihar Ekiti su kwantar da hankalinsu, tsawon albashi basussukan da suke bi na albashikansu, wannan gwamnatin ta ta zo ta amsa, za ta biya. Wasu za su iya cewa to me jiya ta yi balantana ma yau?
A'a, ai ba cewa ne ma su kwantar da hankalinsu ba, cewa ne ina musu murna saboda mu mun san abin da muke a ko'ina, a kowace jiha, taimakon da muke yi matalaka mun sani, kuma mun san jam'iyyar nan ta talaka ne, mun san shugaban ƙasa shugaban ƙasan talaka ne, mun san wanda yake ma aiki talaka shi ma ya sani. Shi yasa muke musu murna, muke musu farin ciki, muke musu fatan alheri.
Wasu ma suna zargin cewa ai ba zaɓe aka yi a jihar Ekiti ba, naɗi ne kawai aka yi.
To alhamdulillah, ban so ma zuwa wannan ɓarayin ba, amma tun da ka kawo ta yanzu, kaga dai a nan bura mun yi shi zaɓe sahihi, kowa ya yarda. Ekiti gashi nan mun yi zaɓen sahihi, kowa ya yarda. Mutum ɗaya ne ya ce bai yarda ba, kuma su dama ba sa yarda da komai, su ne PDP, kuma ba su kawo wata hujja akan cewa zaɓen nan mu ba mu ji ko kuda an kashe shi ba a wannan zaɓen.
Amma abin da ke ba mu al'umma mamaki, kun ce kun ci zaɓen nan a jiho, a ƙananan hukumomi akalla kusan guda 14. Wasu suna cewa ya aka yi tazarar da ke tsakanin ɗan takarar naku da kuma shi wanda ya faɗi, tazaran ba wani tazara ba ne na a zo a gani.
Maganan mun ce ai bai taso ba, maganan zahiri ne inda muka ci zaɓuɓɓukan nan. To amma in ka tsaya ka duba gaba ɗaya mutum nawa ne a Ekiti suka yi zaɓen nan, duk bai fi mutum 300,000 ba, ko ba haka ba? Kuma sannan akwai takara aka yi fa da wa'inda ke kai, aka kwato wannan mulkin akan wa'inda ke kai. So saboda haka dole zaka ga wani abu. Bidiyo ya nuna irin kuɗin da suka dinga raba ma mutane da hayaniyar da suka so su jawo, amma saboda mu mun san talaka muke ma, kuma mu na talaka ne.
Su waye suka raba kuɗi?
Duk ba mu yi wannan hayaniyan ba. Kai ka san su mana, yan jam'iyyar hayaniya PDP su suka raba kuɗi. In ba zuwa ke raban kuɗi, ana neman ai talaka aiki, su suna neman su raba kuɗi saboda a zaɓe su. Su niyyar su waidawa an ansu wannan kuɗin an zaɓe su kenan, kuma sun sallamu talaka kenan sai bayan shekara 4.
Wannan bidiyon da kake cewa kun gani kuna cewa jam'iyyar da kuka kara da ita ta raba kuɗi. A wannan bidiyon ma an ji ana cewa jam'iyyar ku ta APC ita ma ta raba kuɗi a wannan zaɓen.
A ni ban ga wannan bidiyon ba, sai dai in yanzu baban gida zaka kawo mun shi in gani, amma mu mun san abin da ya kai mu son talaka, kuma mun gaya musu mu na talaka ne, kuma mun nuna musu ayyukan da muke son mu musu akan kuma wannan gurbin suka zaɓe mu.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC, ke bayyana wanda suka musamman dai a lokacin wancan zaɓe da aka yi na jihar Ekiti. Shi kuwa barista Muhammad Ibrahim Zaria, wani lauya ne mai zaman kansa, ya ce waɗannan dokoki na musamman da ake baiwa shugaban ƙasa ƙarfi domin ya sanya hannu a ciki don ganin cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Ya ce wannan kundin tsarin mulki ne bai shugaban ƙasan, sai dai ba zai ci karo ba da dokokin da suke nan a cikin kundin tsarin mulkin. Ya yi ƙarin haske kan wannan batu.
Wani doka ta ba shi izinin ya yi ba da irin wannan executive order, sukan ce mata executive, wato doka na musamman. Saboda kaga idan ya ce yana son, na farko idan da misali zai je majalisa ne a doka, kaga za ta ɗauki lokaci. Ɗaya kenan. Na biyu, shi yasa akan ce bypass, suka yi bypass ɗin majalisa ne shugaban ƙasa idan akwai wani abu da ya taso, amma kuma abin da zai taso zai dogara ne akan ainihin dokan da take a tsaye.
Kamar yaya?
Existing law din.
Kamar akwai dama akwai doka tabbatacciya a ƙasa, kamar abin da ya shafi ma'aikatan gwamnati. To shi kuma a matsayin shi na shugaban ƙasa shine shugaban kamar duk ma'aikatan gwamnati na zartarwa, shine akan ce federal agencies da other executive bodies. To duk waɗannan suna da dokoki. To dama can majalisu sun musu dokoki. To yakan ɗora akan wannan ne saboda samun ci a samu wani tsari cikin gaggawa da sauransu. So ba wai sabuwar, tana dai da ƙarfin doka, ka gane, amma ba sabuwar doka ne ba, ana ɗora ta akan dokan da take ne already.
Na, amma ana iya samun gyaran fuska akan ita dokar, musamman kan abin da shako lalle ne sai a tabbatar da cewa abubuwan da suke kunshe cikin waccan dokar ita za a ƙara akai kawai.
A ita ne kawai za a ƙara akai. Amma kuma wani abu a nan wajen shine majalisu suna da iko ko kotuna suna da ikon su review law din, ko majalisa tana da ikon ta
yi kwaskwarima.
Ta dokan kwaskwarima to ko ta kauda doka. Amma idan ta kawar, sai ta kama shugaban kasa ya sa hannu. Shi kuma shugaban kasa na waje yana da ikon hawan kujerar naki. To idan kuma ya hau kujerar naki, kuma za a sake koma ma majalisa, su kuma su ce sun abun nan din overriding in veto din, wato sun abun nan, amma sun samu 2 bisa 3. So still dai tana nan a tsarin, kamar idan shugabannin majalisa ba sa so wannan abin da shugaban kasa ya yi, to za su iya danna doka, ko kuma abin da ake nema a yi da doka, misali kila za ta nemi kuɗi. Kamar misali yanzu an ma EFCC, kaga dama akwai dokan EFCC da ta sa ICPC, ka gane? To dama idan wannan abun da executive order ɗin nan tana buƙatan aiwatar da wani abu da aka yi, tana buƙatan kuɗi, to majalisu dole a yi a nemi majalisa ta bada kuɗi. To majalisa da nan wurin tana iya hana kuɗi saboda kila ba ta kaunan wannan oda din da shugaban ƙasa ya bada. So haka abin yake.
To yanzu haka an ji su majalisa sun yi irin wannan zama din, kuma sun tattauna kan yadda za a cire shugaban ƙasa irin wannan rigar ko kuma wannan ikon da aka bashi na tabbatar da cewa wannan executive order din. Shin akan wannan ne kadai ko a'a, sauran ma abubuwa da suka shafi su executive order, akan kowane abu suna iya cire shugaban ƙasa riga?
Wannan doka na irin executive order tasowa yake, ba wai za a hana shugaban kasa biyan cewa shi a matsayin shi na shugaban kasa mai cikakken iko, wato executive president, to ba su da ikon su hana shi yin irin wayannan abubuwa, sai dai in yayi ya saba musu da tunaninsu ko ya karo da wata doka, ka gane? To majalisa nan da nan za ta shiga. Duk abin da zai sa hannu da yin wannan doka ba za ta karo da tsarin mulkin ƙasa ba, ba za ta karo da wani doka da wanda tuni majalisa ta yi doka a kai, ka gane? Ya zama doka. So bayan da za ya kawo wani abu sabo.
Barista Muhammad Ibrahim Zariya kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar a dokoki na musamman da ake ganin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sa a karo na shida a wannan karan kan batun da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Abdullahi Lema ɗan jam'iyyar APC ne. Abdullahi Lema ya ce lalle ne a siyasa ba a rena 'yan siyasa, akwai buƙatar a rungume su yadda ya kamata. Duk da yake dai akwai waɗansu irin abubuwa da ya kamata su ma su duba a baya wanda aka kama su, amma dai akwai buƙatar cewa an jawo kowa a jika domin a tafi tare.
Alhamdulillah, Malam Babangida, ko ba komi tun shekarar da ta gabata mun hango irin waɗannan abubuwa, ko mun sha faɗa, mun gaya ma gwamnati, mun gaya ma jam'iyyar APC ta ƙasa da jam'iyya ta jiha irin waɗannan abubuwa da muke tunanin cewa za su zo su faru. A tun lokacin da muke faɗin waɗannan maganganu, ba a ɗauki matakai sosai a kansu ba. Yau gashi abubuwan sun riga sun faru, har ma abin ya riga ya haifi 'ya'ya. Abin da ke faruwa shine duk inda kaga ɗan siyasa ya ƙware a siyasa, shi yake nema ma kanshi aikin yi, ko da ba a bashi aikin yi ba, yana iya nema ma kanshi aikin yi. Wato abin da nake nufi, Buba Galadima kowa ya sani ya bi shugaba Muhammadu Buhari a matakin farko, ya bi shi a mataki na biyu, ya bi shi a mataki na uku, amma bai tara sani ga Allah ba, santsi ya kwashe shi, ya je ya bi tsohon gwamna Kwankwaso, ya koma gurin shi da niyan cewa za su ci zaɓe, kuma aka zo ba a ci zaɓen nan ba. Zan iya tunawa cewa akwai wani lokaci da muka je wani taro a Tarfiya, Buba Galadima ya wani babban sabo ma, ya ce ko tashin alkiyoma za a yi a ranar sai an yi zaɓe, yana kira ga abokin shi Patrick Yakowa da ya tsaya yi zaɓen gaskiya. Amma a wannan lokaci, saboda ido ya rufe, ba mu iya ganin cewa, ba mu iya ɗaukan cewa Buba Galadima ya yi sabo ba ne, saboda makauniyar soyayyar da muke yi ma jam'iyyar CPC a wannan lokacin. Duk abin da aka yi an yi daidai, in an yi abu mai kyau an yi daidai, in ba abu mai kyau ba ma an yi daidai. So yanzu gashi abubuwa irin waɗannan sun riga sun zo sun rikice a cikin Jam'iyya. Kuma abin da ke ƙara bani mamaki shine sai ka ji an ce wane da wane za su bar jam'iyyar nan, sai ka ji an ce wai to hell, wai su je mana. Siyasa ɗaki ce, taruwa ake a gina ta. Wani ya zo da fili, wani ya zo da katako, wani ma zane ya yi, wani ya kawo wuta, wani ya zo da ruwa, wani ya sa mata kwano cikin iko Ubangiji. Amma sai ka ji an ce wane da wane za su fita, sai a ce to hell, umma ta gaida Aisha. No, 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 no. Wannan ba irin siyasar da muka koya bane, ba kuma irin siyasar da muka gada bane.
Amma wasu suna zargin cewa su Buba Galadiman nan, wayannan eface-efacen da suke yi ba wai suna yi bane domin al'umma, suna yi ne domin biyan bukatan kawunan su.
To ai ko ba komi, Malam Babangida, ba ina yabansa bane, ba kuma ina cewa abin da yayi daidai bane. Malam Aminu Kano, Allah ya ji kanshi, ya ce idan Allah ya gwada maka mutum a matsayin cewa makiyinka ne, kar ka sake shi, ka ɗauke shi ka saka shi a hammatarka. In ka ci biskit kwara uku, ka sa mai ɗaya a baki, saboda in ka sake shi ba zai ma ta'adi ba, kana riƙe da abinka a cikin hammatarka. Abin da ke faruwa shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uba ne na ƙasa wanda Allah ya bashi mulki tare da soyayyar al'ummar Najeriya. Ya kamata a ce duk waɗanda suka sha wahala da gwamnatin nan, a ce an ɗauko su an saka su a cikin tsari. Ko ba komi muna da mukamai wajen guda 6,000 a Najeriya. Har yanzu mukaman nan da aka yi, Malam Babangida, har yanzu mukaman nan ba su kai guda 3,000 wanda aka yi. Guda 3,000 suna nan babu mai, suna nan suna hannun mutanen da suke jam'iyyar PDP da gwamnatin baya tun a baya.
Abdullahi Lema kenan, ɗan jam'iyyar APC jihar Kaduna, ke faɗin a lokacin bakin sa akan wancan abu da ya faru, musamman dai na tsakanin su Buba Galadima da kuma ita jam'iyyar APC, wanda ya ce akwai buƙatar a jawo su a jika. Shi kuwa Dr. Yunusa Tanko, shugaban jam'iyyar nan ta NCP, ya faɗi dalilan da ya sa suka haɗa gwiwa ne da sauran jam'iyyu domin su tabbatar da cewa sun tumɓuke jam'iyyar APC a shekara ta 2019. Ya yi wa wakilin Babangida Bangis Agaye ƙarin haske.
Maganan gaskiya, ba RAPC ba ne muka haɗaka da ta. Mun yi haɗaka ne da jam'iyyoyi guda 38. Ma'ana, mun yarjejeniya za mu yi aiki tare, mu yi tafiya tare, mu tabbatar cewar mun ciwa burukanmu na jam'iyyoyinmu gaba ɗaya. A misali, idan jam'iyya ta tana da rangwame a gurin kamar taimako da za a yi mata don ta samu zaɓe, sai kowane jam'iyyar da ke cikin wannan haɗaka ɗin ta goya mana baya. Mu ma idan suna da rangwame a wani gurin, mu ma sai mu goya musu baya. Saboda a haka za a samu ɗaukakar demokradiyya a Najeriya, jam'iyyoyi da yawa da ba su tabbacin samun cin zaɓe ɗan su wa mutane aiki. Ba irin wannan da ake yi ba da kurin in kun ci zaɓe, kowane mahaluki da wanda suka san abin da ya kamata da wanda ba sani ba ma, kurin ya su kurin daga taɓe kurin a cikin majalisa ko kuma a shugabancin Najeriya da ba ta da tasiri. To kaga abin da ya sa maka yi wannan haɗaka kenan, da jam'iyyoyi da za mu zauna mu yadda da juna, mu yi aiki tare bai ɗaya.
Wannan haɗaka da jam'iyyar ka ta yi da wayannan jam'iyyu akalla guda 38 kamar yadda ka faɗi, kana ganin cewa za ku zama ma jam'iyyar da ludayinta ke kan dawo a yanzu haka barazana a zaɓen 2019?
A ai ƙwarai da gaske, saboda haka ma in ka lura tun da muka furta cewar za mu yi haɗaka da junanmu a ƙungiyar nan da ake kira CNN da ta gabata, sai daga baya wa'in jam'iyyoyin sun nuna cewa su ma suna so su ga wannan ƙungiyar tamu, har maka aka ba ta sabuwar suna. To tun lokacin fa su kansu ke ragamin mulki ba su samu zaune, suna nan ne ko yaushe suna bita da kulli da kowane jam'iyya, tabbatar cewar wannan haɗaka ba ta yi tasiri ba.
So tari an sha ganin irin wayannan ƙananan jam'iyyun naku suna yin haɗaka, da ƙarshe wasu suna ganin cewa babu wani nasara da kuke samu, haɗaka ne kawai wanda kuke yi wanda domin in har an yi wata jam'iyya ta yi nasara kawai a ce ya kamata a ƙananan jam'iyyu ire-iren ku ku shigo kuma a dama da ku, ba wai kuna yi bane domin ganin cewa yadda za a fadda ƙasar daga halin da take ciki kamar yadda irin jam'iyyun ku kuke ta faɗi.
Ta ga haɗaka tana da nata miskilan kuma tana da nata tasirin. Tun da ba muna ƙoƙari mu yi haka din, su kansu wanda suke mulkin a haɗaka suke kafin su samu su ci burin su, ko ba haka bane? Saboda haka mu ma za mu gwada mu gani, in Allah ya ba mu nasara, kaga shi kenan sai mu ke mu samu kafa gwamnati da za a ji daɗin ta, da kowa zai murmushi, da ba za a sa ta a cikin wani hali na kakani kaye ba da babu kula da ake fama da shi a yanzu nan ba.
Kana ganin cewa talakawan Najeriya za su waiwaye jam'iyyu irin naku a yanda za ka je a koda lokaci talakawa suna cewa suna tare da jam'iyyar APC daga sama har ƙasa?
Eh to ai ka gani, ai su ma sun ɗanɗana sun gani kuma sun ga bambanci.
Me suka ɗanɗana?
Suna ganin cewa a wuyan da ake sha mana a yanzu nan, kowa ko kanka ma kai ma ka san cewar akwai azaba da ake gallazawa mutanen, balle ma su talakawan.
Dr. Yunusa Tanko kenan, shugaban jam'iyyar ta NCP, ke ba da albarkacin bakin sa kan dalilan da yasa suka haɗu domin kare jam'iyyar APC a shekarar ta 2019. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Huda Awwal, inda ya fara da cewa ko shakka babu daga kin gaskiya sai bata. Da wannan nake yaba wa ɗan majalisa mai wakiltar Wase jihar Plateau a majalisar tarayya dangane da namijin ƙoƙari da yi a majalisa na fasa kwai na waɗansu rashin gaskiya da aka yi rufa-rufa a jiha ta Plateau da ma ƙasa ta Najeriya. Da fatan majalisa da za su binciki wannan magana mai tada hankali a kuma ɗauki mataki a kai. Daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Ɗayyabu Salihu shi kuma cewa ya Muhammadu Buhari shine mai kishin ƙasa da talakawa, amma kowa damuwarsa kuɗi, ko da ko ya mutu ba za su damu ba, suna haɗa fitina a sabon mulkin Muhammadu Buhari kar ya yi kyau. Damuwan talaka zaman lafiya, ko da yaya za mu je mu nemi abin da za mu ci. Sako daga Ɗayyabu Salihu. Shi ko Abdulatif Ibn Hamza cewa a wannan karan mu a jihar Plateau za mu juya akalar siyasa, babu wani mai mulki da zai ƙara komawa sai gwamna. Kujeranmu na majalisar jiha da na tarayya duk sabbin wakilai za mu tura, mun gaji da haka, majalisa ba gidan gado ba ce. Salmanu Dikko kai za mu tura a zaɓen 2019. Sako daga Abdulatif Ibn Hamza, Madara Junction, Ungorogo, Jos. Prince Sudais Usman shi kuma cewa ya hakika rikicin garin Jos abun baƙin ciki ne, amma furucin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo na gwamnati ta kasa yin komai a kai akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata shugaba Buhari ya kwankwashi kan Obasanjo dan ya san mulki ba ƙarya ba ne. Yariman Tafa, Prince Sudais Usman. Na anga Ahmad TJ shigowa da gargaɗi, inda ya fara da cewa ba za a taɓa daina kashe-kashe a Najeriya ba har sai mun daina son kanmu, mun ɗauki son ƙasarmu mun sa a ranmu. Amma in ma muka ce sai mu ko sai ƙabilan mu, mu da ci gaba har abadan. Mu ma kashe-kashe da ƙabilanci yanzu aka fara, amma fatanmu Allah ya kawo mana ɗauki a Filatan Najeriya da duniya baki ɗaya. Daga Ahmad Na Anga, gangaren Jos. Alhaji Kabiru Highlanders shi kuma cewa muna ƙara yabawa gwamnatin mai girma Alhaji Muhammadu Buhari duba da ƙoƙari da ya yi na rattaba hannu akan kasafin kuɗin ƙasar nan. Mu kan mun san ba mu yi zaɓen tumun dare ba, alhamdulillahi. Sako daga Alhaji Kabiru Highlanders, 'yan awaki, Jos, Najeriya. Gaddafi Abubakar cewa yi a gaskiya mu 'yan Najeriya muna cikin mawuyacin hali, ba ma kamar mu a jihar Zamfara. Allah ya kawo mana sassauci, amin. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa baran zance. Kuna iya aiko da sakonninku a koda lokaci a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya, domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku. Shin da korafi a cikin salon mulkin nasu ko aka san haka? Domin an ce korafi ba neman magana bane, dan an ce da mai ciki ta haihu.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aka gama karantowa. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.